شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 14 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan bakwai shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine zama ƙasar na 95 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Li Azzari, Kano State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina da manufofin da a wasa, da fatan Allah ida nufi ya ji kan malam, mu kuma ya sa mu karkare mu kare lafiya. In ba manta ba, shi wannan karatu da muke na rabin awa awa ɗin nan karatu ne da ake fassara kaɗai da ɗan fidda ma'anar da abin zai saka iya, ba karatu ne da ake dogon sharhi ba, sakamakon buƙatuwan na nesa ne waɗanda ba garin Zaria suke ba ko kuma suna Zariyan ba su da dama suka buƙaci haka, muka kuma dacewa haka ɗin insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Muna babu fadl zuhudi. Mun karanta hadisi na 20, za mu tashi hadisi na 21, inda ya ce wa an Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafira minha sharbata ma'in. Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ƙara masa da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya ta kai kimar fuffuken sauro a wajen Allah. Jama'a, an ga wajen aiko ko na ƙetare?
Za a tashi wa an Ibn Abbas.
Baya aka yi hadisi na nawa a babin?
Na kusa da ƙarshe. A guda ukun ƙarshe.
Oh, haka ne, an Abi Hurai koko haka ne, haka ne. Ni da 93 na ba da 93 ne jefa na fada. Eh, ga ashe da ga ƙasar na 94 nan. To an Ibn Abbas wa Imran bin Husayn radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. An samu ga Ibn Abbas da kuma Imran dan Husayn, Allah kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kale ce: ittala'tu fil janna, na leƙa na tsinkaya cikin aljanna. Wato an bayyana manzon Allah ya ga aljanna a yanan idan shi yaya take. Fara'aitu akthar ahliha al-fuqara'a, sai daga mafi yawan ma'abota aljanna talakawa ne. Wattala'tu fin nar, na leƙa gidan wuta, na tsinkaye gidan wuta. Fara'aitu akthar ahliha nisa, sai na ga mafi yawan ma'abota gidan wuta su ne mata. Muttafaqun alai, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi. Mirwati bin Abbas warwahu Bukhari aidan mirwati Imran bin Husaini. An fahimci wannan abun ko? Allah shi kiyaye. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: Qumtu ala babil janna. Daga Usama dan Zaid, Allah ƙara masu yarda, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya ƙofar gidan aljanna. Fakana ammatu man dakhala hal masakin, sai zama galibin amma shine lamba mafi yawa. An gane, ammatu man dakhalaha, mafi yawan waɗanda suka shige aljannan, almasakin su ne talakawa. Wa ashabul jaddi mahabusuna, ma'abota wadata su ne aljaddi a nan wajen, ma'abota wadata da matsayi, mahabusuna su an katange su tukuna, ba su shiga aljanna ɗin ba. Ko kun gane? Wato waɗanda already sun riga sun shiga su ne talakawa. To amma ko wasu sun cancanci shiga aljanna, su kuma suna tsare a gate tukuna, ba su shiga ba. Su ne wa ashabul jaddi mahabusuna, 'yan aljanna waɗanda ke ma'abota wadatuwa, su an tsare su ba shiga ba tukuna. Ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila nar, sai dai 'yan wuta tuna an ba da umarni an yi wuta da su ɗin. Ashaban nari qad umira bihim ila nar, 'yan wuta an ba da umarni tuna an yi wuta da su, cikin talakawa da masu arzikin da shiga. Amma dai wato abin da ake ɗauka 'yan mataki biyu, 'yan aljanna talakawa suna gidansu, 'yan wuta kowane iri ne su suna an tafi da su. To akwai mawadata 'yan aljanna, to su suna nan a waje tukuna, su ne mahabus. Ina fatan fahimci wani abu. To kaga watakila kai arzikin da kaga Allah bai baka na kuɗi, watakila rahama ce Allah ya soka da ita kawai. Da haka mu ringa mai da lamarinmu ga Allah Maɗaukakin sarki, mai da Allah. Radina bi qismatil jabbari fina nalan ilmu walil jahalu malu. Ina fatan fahimta. Radina, wani malami ke waƙa ke ce mun yarda da rabon da Allah ya akan mu. Allah ya ba mu ilimi, jahilai kuma Allah ya tara masu dukiya. Kai matsayinka na ɗalibin ilimi, ka da wannan rabon? Ko kana nan kana gan cewa Allah bai maka daidai ba? Yanzu wannan ni'imar da ku zo ka taru an karatun bayan magarba da ku, yanzu an zo an tsora wani abu, wani cikin ku hala bai kallon wani matsayin ni'imar Allah da ya mashi. Kuma ba ƙaramin ni'ima ba ce wadda ba a siya ba a ƙwata, sai wanda Allah ya so da alkhairi. To amma kullum mutane abu suke kallo, me abin duniya, me abin duniya wanda za a tashi a bashi, ko dai gude baka kana da rai, ko kuma ka gudu ka bar shi yana da rai, ka bar shi a duniya. Yana da abin ake ƙona mara shi ne sai ga mutum Allah mai arzikin da ya kamata ya gode Allah, amma bai kallon shi. Ba ina nufin kar ka je ka nemi arziki na duniya, na abin duniya, ba shi nake nufi ba fa. Amma me zai sa kai Allah maka abin da ya nufin kuma kana kallon na wani? Allah maka ni'ima a matsayin kan ɗalibin ilimi, kana koyon Qur'ani, kana koyon hadda, kana koyon hadisi, kana kaza, kana kaza, kana zuwa makaranta, kana salloli guda biyar a jam'i. Kai wannan alheri ƙaramin alheri ne? To ka kare na. Radina bi qismatil jabbari fina lana ilmu wal jahal malu, sai ta tara duke su. Allah zai samu dace. To kun ji, sai malam ce muttafaqun alai, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Aljaddu, kalmar jaddu ta zo a cikin hadisin da ya ce wa ashabul jaddi, shine ce alhazzu wal gina. Me alhazzu? Eh, rabo, rabo mai gwabi shine alhazzu. Algina kuma wadata, wealth kenan. Wa qad sabaqa bayanu hadha alhadith fi bab fadl ad-da'fa. Wannan bayanin hadisin ya gabata a babin bayanin falalin masu rauni. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala ce asdaqu kalimatin qalaha sha'irun, mafi gaskiyar magana da wani mawaƙi ya taɓa faɗa, mafi gaskiya, akwai gaskiya kenan a maganin mawaƙa in ana iya samu, amma mafi zama gaskiya a ciki shine kalimatu Labid, shine kalmar wani mai suna Labidu cikin mawaƙan jahiliya, ina ke cewa ala kulli shay'in ma khalallaha batilun. Ka saurara ka ji kai mai saura, shine ala.
Tambihi ake maka. Kullu shay'in, duk wani abu, ma khalallaha, wanda wajen Allah ba ta bai da alaka da Allah, batilun, wannan batacce ne, shirme ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ƙarshen babi kenan, babu fadlul ju'i wa khashuratil aishi. Ga wani dogon babi na malaci babu zai bayani kan falalar alju'u, yunwa, wa khashunatul aishi, da busasshen rayuwa. Ina fatan fahimta. Shehun khashin wal iktisari alal qalili, da takaito akan ɗan kaɗan, minal ma'akuli, a cikin abinci, wal mashrubi, da abin sha, wal malbusi, da abin sawa, wa gairiha, da wasu wanda ba wannan ba ma, min hududin nafsi, na rabo na rai, wa tarki shahawati. Babu zai bani kuma yadda za a bar sha'awa sha'awai. Ina fatan fahimta. To a nan ƙasa kwalla ko da ke babu a naku, dan na san kan ku ya buga a ce falalar yunwa kuma, ko ba haka ba, kamar da cewa a ce falalar talauci. Yawwa, to kuma ga annabi na neman tsari da su, ina neman ka Allah ka tsare daga yunwa wal ju'u fa innahu bi'sad daji. Ina fatan fahimta. Kuma annabi zai nemi tsari falala shine to kace ce kaifa yakunu laku fadlun wa qad sa'ada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu. Ta yaya za a yi yunwa ta nemi ta zama tana da falala, annabi kuma yana neman tsari daga ita? Qali ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i, ya Allah ka tsare daga yunwa, fa innahu bi'sad daji, tir da abokin kwana. Wa a'udhu bika min al-khiyanati, Allah ka tsare daga ha'inci, fa innahu bi'sal bitana, tir da abokin zama. Ko hadisun hasanun akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah, hadisi ne ingantacce. Jawa kun faci abu da haka wannan babi da Imam Nawawi duk kusan waɗanda suka zo suka yi sharhi sai sun mai ta'aliki akan wannan magana da cewa babu fadlis sabari ala ju'i. To kaga sai zama ladan na haƙurin da kai da mai da lamari ga Allah ne, amma zallan jin yunwa bai da wani falala. Ina fatan fahimta. Kar kawai ka je ka ƙi cin abinci ka ce akwai falalar jin yunwa. Allah ya baka ka ƙi ci ka ce wai akwai falalar jin yunwa. Ka ga wani cin abinci kuma ka ringa hararar cewa bai da imani, ko ba haka ba? A ga san mutane wai ka ce kaga marasa imani, ji malamin nan ba ga ƴan social media ba, wai sai ɗauko hoton Kabiru Gombe da suwa sun saka naman kaji suna ci, sai a nemo suwa na kaza. To su ma laifinsu ne, malaman sun saba Allah, sun saba manzon Allah ne ta kai ga haka. Shine annabi ya hana hoto, sun sani, amma saboda biye wa son zuciyarsu da kuma burgewa sai suka biye wasu fatoyi da su ma sun san ba su ne masu ƙarfi ba hotoyi din. Shi yasa ga an ɗauko hoton gidajensu da su da iyalansu. Ya za a yi ma banda abin nan ka bari a ɗauki hotonka a gidanka da iyalanka, ko ba ɗauki hoton iyalanmu ga gidanka ana ɗaukan ga kuna wannan abin nan. To da wannan hoton ka shi gashi ana da hoto nan ga sun zauna ga shayi an ba hakan ce irin abin nan, yara suna cewa to wa'annan za su yi da zanga zanga. Ina fatan fahimta. To abin da mu ce shine mu waɗanda muke shine na hotuna da suke bi halasta ba, haramun ne. Ina fatan fahimta. To amma magana cin abinci dan Allah ya baka ba inda aka haramta maka, sai dai ka sani thuluthul lit-ta'ami wa thuluthul lish-sharabi wa thuluthul lin-nafs. Tsarin da annabi zo da shi kenan, to shine zaka baka zauna lafiya kawai. Allah samu dace. Malin ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu ƴan baya suka mai masu, suka mai suwa wayannan annabawa da Allah ya faɗa. Wa dhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan aliya wa rafa'nahu makanan aliya ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was ulaika alladhina an'ama alaihim
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين.
Yawa min zurriyyati Adam wa min hamalna ma'a Nuhi wa min zurriyyati Ibrahim. Yawa to wannan annabawan da aka lissafa shine sai Allah ya ce to bayan wuce sai aka samu mayau sun maye masu da suka zo adaa'u salat, su wa'ancan sun tsaye da sallah sun ba ta kula, wa'annan ƴan mayau din shine khalafun din, sai suka wulakantar da sallah, wattaba'u shahad, suka biyo morewa rayuwar duniya.
Shine wattaba'u ash-shahawat, suka biyo morewar duniya. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su da gayya. Gayya ɗin nan wasu ce rami ne a gidan ta jahannama. Ina fatan fahimta. Wuta ce, wuta ce dai gashi nan, ko sharrin jaza, mummunan sakamako. Illa man taba, sai dai wanda da ya faɗa cikin wannan rami na sharholiyar duniya sai ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya zo ya aiki na gari, fa ulaika yadkhulun jannata. To wa'annan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su komai ba. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa fa kharaja ala qaumi fi zinatihi. Qaruna sai fita a cikin jama'arsa, fi zinati, a cikin adansa, ado na kayan sawa, ado na abun hawa, ya gama cakarewa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda su ma ra'ayinsu shine a more a fantama a rayuwar duniya, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qarunu, ka kai can mu ina ma mu ma an ba mu irin abin da aka ba qarun na fantamawa. Innahu lazu hazzin azim, lallai shi qaruna wato ma'abocin rabo mai girma ne, shi ya gama kwashe kaso, an yi kaso ya kwashe. Wa qala alladhina utul ilma, sai kuma waɗanda Allah ya ba ilimi, sanin Allah da yaƙini da Allah, sai suka ce wailakum, kai can ku kuwa, wannan magana bai ta kamata ta fito a bakin ku ba. Thawabullahi khairul liman amana, sakamakon Allah ya fi alkhairi ga wanda ya imani, wa amila salihan, ya aiki nagari kuma. Ko sai mai kashi ayar, wala yalqaha illa alladhina sabaru. Amma haɗuwa da sakamakon Allah ɗin ba mai haɗuwa da shi sai masu haƙuri. Wala yalqaha illa dhu hazzin azim. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kun gane sura yadda karatun yake ko? An samu mutum uku ne, ga ƙaruwar jama'a shi can suna fantama, suna ɗaukar hankalin mutane. Wayannan su ma mumine ne amma masu rauni. Suka ka mu fa da ya za a nema da mun samu irin aiwa ƙaruna ya gama morewa. Akwai mumine ko masu ilimi, wa qala dina utul ilma. Shi sa Malam Albani akwai wani ƙasar da yake cewa ba abin da zaka matsa mutum ka yi yayi shi kuma ka zo baka da na sani ba irin ilimi. In dai ka matsa mutum yayi karatu yayi abin da ya kamata, shi ba zai da na sani ba, kai ba ka da na sani ba. Ina fatan fahimta. To masu ilimin ciki sai su ce a'a, ai kai ci wannan magana bai kamata tunda kuna da imani ku ce kuna faɗin wannan kalma ga Allah abin nan cewa ya more, ba ku ganin ke ciki, ai imanin ku da aiki na gari ya fi muku wannan abin da kuke kallo. Kun ga shine nasihar da muka faɗi tun da farko yadda aka fara karatu kenan. Allah samu dace. Malai cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, da sannu za a tambaye ku lalle a wannan rana game da ni'imomi da Allah madaukakin sarki yayi muku. Wannan abinci aka koshi aka ci koshi, annabi ya faɗi wannan aya din, ya faɗi reference da wannan aya din. Wa qala ta'ala, Allah ya ce man kana yuridu al'ajila, duk mutumin da ya zama nan duniya, al'ajila ita ce duniya, an fahimta, don da manufar shi duniya ne kawai ko, ajjalna lahu fiha ma nasha, sai mu gaggauto mai a cikin ta abin da muka ga dama, ba fa abin da yake so ba, sai abin da muka dama. Liman nuridu, shi ma ga wanda muka nufa. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, sannan sai mu sanya masa jahannama da zai ƙonu a cikinta, mazmuman madhuran, yana abin zargi sannan kuma yana abin wato zama tittir, shine madon daga addahar, zai zauna tittir a gidan wannan jahannama din. Ina fatan fahimta. To malai ce wal ayatu fil babi ma'luma, a kathira ma'luma, ai a wannan babin suna da yawa kuma sanannu ne. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat ma shabi'a al Muhammadin min khubz sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qubida, muttafaqun alayh. Daga Aisha Allah ƙara mai da yake cewa iyalan manzon Allah annabi Muhammad ba su taba koshi ba min khubz sha'irin, daga waina ta sha'ir, waina khubz sha'irin, waina ko biri na sha'ir, wato kaman abinci ne wanda yake aka ga waina, ana waina gero, ita ce mashe ko yawa, ana yin kuma waina ta masara, yawa duk waina ce. To amma da aka zo zamani sai aka zo ana wannan shinkafa, kaga wannan irin ta manya ce, da wainan shinkafa ba kowane gida ake ba kowa ke ci ba.
To irin haka take so kwata maka waina ta first class mutane, manzon Allah bai ci ta a gidan shi yaumaini, a kwana biyu mata tabi aini a gidansa. A ce sun ci sun koshi da wani waina ta shinkafa misali kenan, amma nan sha'ir suka ce domin shine matsayin shinkafa a wancan lokaci din. Kwana biyu a ci, gobe a ci, hatta qubida, har aka Allah ya anshi kayansa, manzon Allah bai ci wannan a gidansa ba. Muttafaqun alaihi. Kuma wannan bai zama wulakanci a gidan manzon Allah ba. Wa fi riwayatin, wata ce ma shabi alu Muhammadin mundu qadimal Madina, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shigo Madina iyalansa ba su koshi ba min ta'amil burri, daga abincin alburu, ita ce alkama, thalatha layalin, kwana uku, tiba'an ajere, hatta qubida, har aka ashiransa. Ta yi yau a ci, gobe a samu ba, sai a ci tuwon masara, jibi kuma haka dai tsingi, amma dai a jere gashi nan ba a samu haka ba. Wani Urwata an Aisha radiyallahu anha anna kanat taqulu, daga ruwa Allah ƙara masa da shi kuma saboda ga Aisha Allah ƙara take cewa wallahi ya bana ukhti, na tsaye da Allah kai dan yar uwata, in kunna lananzuru ila hilali, muna tsimayi zuwa wata ɗaya cir, thumma hilal thumma hilal, akai wata biyu, akai na uku, thalathata ahilla, watanni uku, fi shaharin, a cikin watanni guda biyu, haka lissafin zai kama maka. Wa ma uqida fi abiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba a hura wuta girki a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Qultu, sai Ura ce, sai na ce ya khala, ya inna, fama kana yu'ishukum, to me ke rayar da ku, me kuke rayuwa da shi? Qalat, tace al aswadani, baƙaƙen nan guda biyu, at-tamru wal ma, dabino muke ci sai mu sha ruwa, haka ake rayuwa. Annabi ya ci dabino ya sha ruwa ya fuska. Allah ya sa kun gane su, ba fa ina nufin bai ko ba haka ba. Iyalai su ci ruwa su sha dabino su sha ruwa su yi fuska, ba haka ma gane cewa sun halin suke ciki ba. Illa annahu kana qad kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiran, to tace eh sai dai manzo Allah kasance yana da wasu makota min al ansar, cikin Ansarawa, wa kana lahum mana'ih, sun kasance suna da awaki. Mana'ih jam'i na maniha, almaniha kuma ita ce ashatu aw naqa, akuya ko kuma raƙuma wanda mutum makocinka zai ba ko aboki ce gashi nan ka tatsi nonon ka dawo min da akuyar ko kuma raƙumas, ita ce almana'ih ko jam'i sai zama mana'ih, guda ɗaya maniha, jam'i sai zama mana'ih. Wa kanu yursiluna ila rasulillahi min albaniha, sun kasance suna aiko da manzon Allah nonukan waɗannan dabbobi nasu, fayusqina, sai manzon Allah ya ba mu mu sha wannan nono ɗin. Mun ci dabino mun sha ruwa sai mu ƙara da nono. Amma abincin da za a ce an girka an kawo wannan an kawo wannan, babu a gidan manzon Allah. Allah samu dace ne. Muttafaqun alaihi. To ni wanda gida ne zaka samu irin wannan yanzu a cikin zariyar nan ma? Ai ba kowane gida ba ne. Wata ɗaya, biyu, uku. Na a wannan yanayin ma, ko a wannan yanayin da ake cikin da wahala ka samu a wata uku.
Kwata-kwata.
Eh.
Kwata-kwata ba a ɗaura ba.
To amma kullum mun ƙi mu mai da lamarin ga Allah, sai kuka muke, muna ɗaukan matsalar muna sawa kan shugabanni. Kullum ba ma ganin namu matsalar sai matsalar shugabanni. Ba fa na ce ba su da azzalume ne sosai, kowa ya sani macuta ne, yan damfara ne, an san da wannan abu. Hadisi annabi yana cewa duk wanda fatara ko talauci ya same shi ko matsala ya je jibge ta a gaban mutane, Allah ce to na farko ta annabi yake cewa buƙatar ta ba ma ta biya ba. Amma don da ya jibge gaban Allah mulkin sai Allah ko mun dan dadewa ko yanzu ko an jima sai Allah buɗa mai cikin rayuwar tashi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Shi yasa sai ga mutum ya ƙin sallah sai ce ana neman masara, ya ƙin kaza sai ce kaza, ya ƙi zuwa karatu sai ce ana neman kaza, ana neman kaza. Duk fa ba adalci muke kanmu ba, kuma lokaci tafiya yake. To wa an Sa'idi ko wa an Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu marra bi qaumin bayna aydihim shatun masliya. Abu Sa'id al-Maqburi daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ce annahu marra bi qaumin, ya wuce wasu jama'a, baina aydihim shatun masliya, a gaba gare su akwai wata akuya da aka gasa, masliya gasasshe akwai wanda aka yi balangunta. Fada auhu, sai suka ce Abu Hurairah zo ka ci naman akuyar nan, zo a yi biki da kai. Fa aba an yi akula, sai ƙi ci wannan nama din. Wa qala ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya, manzon Allah sallallahu alaihi ya fita duniya, wa lam yashba min khubz sha'irin, bai koshi da Waina ta shinkafa ba. Rawahul Bukhari. Ina fatan fahimta. Wannan abu ya ga dama ne haka, war'u ne da kaza kaza, amma da ya ci ba harami ba, ba kuma kuskure ba, amma ya tuna halin da manzan Allah ke shiga, ba zai iya cin wannan ba shi ma, saboda mene? Respect ga manzan Allah, inda suke jin manzan Allah a ransu. Allah sa mu dace. Rawahul Bukhari. Masliya bi fatal mimi ay mashwiya, mashwiyin shine abin da aka gasa kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala lam ya'kul an-nabi sallallahu ala khiwanin hatta mata وما أكل خبز مرققا حتى مات. رواه البخاري. وفي رواية ولا رأى شاة سميطا بعينه قط. To malaki cewa daga Anas, Allah ƙara masa ya dace, lam ya akulin nabi sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cin abinci akan dining table ake ce da shi ko khiwan, dining table, wato teburi na abinci da ake ci, irin a kawo apple, a kawo wani, a kawo wannan. Manzo Allah bai taba cin abinci hatta ma ta hayyar su. Wa ma akala khubzan waraqqaqan, sannan manzon Allah sallallahu bai taba cin wato waina wadda aka sirfa alkamar ko kuma abin da aka yi da ita ba, shine muraqqaq, wanda aka sirfa shi aka cire dusar. Kun gane? Bai ci wannan ba hatta ma ta hayyar su. Wa rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito fi wa fi rawal Bukhari ko wa fi rawatin lahu arwa yake cewa wala ra'a shatan samidan, manzon Allah bai taba ganin akuya wanda ke samit ba. Me samit? Ita ce akuyar da aka ba feɗe ta aka yi ba, irin yadda ake babbake fata ɗin nan haka, to su suna sa ruwan zafi su kwaye fatar haka. To akwai da aka gasa ta irin wannan style ɗin, ita ce samit, shata samit. To manzon Allah bai taɓa ganta ba, ballamta ma ya ci. Amma yanzu haɗuwanmu da duniya da 'yan daula kaza daula kaza, an samu canji na civilization, har an zo ana ci, ana ganin wannan abun. Allah samu dace. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallama wa ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batnahu. Rawahu Muslim. Daga Nu'man bin Bashir, Allah ƙara masa yadda, ya ce laqad ra'aytu nabiyyakum, na ga annabinku alaihi salatu wassalam, ma yajidu min ad-daqali, baya samun bage-bagen dabino. Ad-daqal shine bage-bagen dabino, ma yamla'u bihi batnahu, wanda zai cika cikinsa da shi. Rawahu Muslim. Ad-daqal sai ya ce tamrun radi'un, shine bage-bagen dabino, ko ma bayan dabino kenan. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an-naqiyya min hina ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala. فقيل له هل كان لكم في عهد رسول الله مناخل؟ قال ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخولا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى. فقيل كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ قال كنا نطحنه وننفخه فيطير ما دار وما بقي ثريناه. رواه البخاري. وقوله النقي هو بفتح النون وكسر القاف وتشديد الياء، وهو الخبز الحوارى وهو الدرمك. قال ثريناه هو بالثاء مثلثة ثم الراء مشددة ثم ياء مثنى من تاتي نون، أي بللناه عجلناه. سهل yake cewa ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu bai taba ganin annaqiya ba, bai taba ganin annaqi ba. Me annaqi? Shi da suka ce wato abin nan sirfaffen waina. Kun gane ko? Min hinabta athahu Allah ta'ala, tun san da Allah ya aiko shi, hatta qabadahu Allah, har Allah ya shi shi. Faqila, sai aka ce da su hal kana lakum fi ad rasulullahi manakhir? To a zamanin manzon Allah kuna da rariya, an gane ko, wadda ake tankade? Qala, sai ce ma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munkhalan min hina ta manzon Allah bai taba ganin rariya ba wadda za a surfa a tankada abinci da shi tun san da Allah ya aiko shi hatta qabadahu Allah ta'ala. Kila sai aka ce lahu kaifa kuntum ta'kuluna sha'ira ghayr mankhulin? To a kuke iya cin sha'ir wanda ba a surfa an tankade shi ba? Kala ce kunna na dahanu, haka muke soya shi, wannan fuhu sai mu huhure shi, fa yadiru ma dara, abin da ya tashi ya tashi cikin dusarsa, wa ma baki, abin da ya saura kuma sarrainahu. An fahimta ko?
Sarraina, sai mu jika shi, ma'ana mai kunu ko mai koko da shi. Kun gane? Ya ce kunna na ɗahanu. Me na ce ɗahan ma? Niƙa ko? Eh, a ɗahan nuka, niƙa, sorry, ina fatan fahimta. Idan muka niƙa shi haka na, to sai mu bankace shi kawai, abin da ya saura shi kenan aka abin nan. Allah samu dace. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Qaulu sai ke cewa annaqiya huwa batal nuni wal kasr wa kasr qafi tajil ya al khubz al huwara. So wato tankadadde, wato me za a ce kenan, sirfaffan waina. Wa huwa darmak, shi dai ake cewa darmak a wani yaran. Qawlu sai ce saraina, ma'anar saraina huwa bi tha'i musallatha thumma ra'i mushaddada thumma ya'i musannati min tahti nunun thumma nunun, ay ballalnahu wa ajjannahu. Sai mu jika shi daga albalal, muka jika shi, sai kuma ajjanna daga al'ajin, sai mai da shi kunu ko gasara ko abu za mu dama ai koko da shi. Allah sa mu dace. Lokaci kuma ya cika, insha Allah ta'ala za mu kwana nan sai in Allah ya kai mu mako na gaban. Amma faɗa dai Allah ka ba mu lada, kura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.